Da kace maganar rangwamen taki, sai ka tuna min da saƙon da aka turo kan siminti.
To.
Aka ce in tunawa Alhaji Garba, a 'yan watannin baya ya yi magana cewa siminti zai sauko. Abin da ya nema a ɗaga aurensa, ya ƙara nema a ɗaga. Ga siminti yanzu ya zama ɗan ƙasa, kullum yana ƙara canewa.
To ai ba Garba Kore za a tambaya ba, Buwa za a tambaya. Shine ya fito daga fadar shugaban ƙasa ya ga 'yan Najeriya za a sai da siminti 3,000. Gashi nan. Yunkuri kuma da aka yi na yin siminti a ƙasa a jihar Kebbi abu ne da har yau ana nan ana ba a fasa ba. Kuma ita Najeriya ai shugaba ake zage kawai ko Kabiru.
Gaskiya.
Amma ɗan kasuwan da yake Najeriya, wannan shi Allah ne zai zage shi da kansa.
Idan akuya ta kalli mahauci ta kama dariya, me zai faru?
To inda halin yana da hankali sai ya gudu ba ta wannan ba akuya ba ce. Dodorudo aka yi, shaidanu ne suka kullo masa sharri, sai ya tafi ta ba ta guri. Ba akuya ba ce. A to akuya tana wa mahauci dariya, shi ya yanka ta, Kabiru? Ya soma?
Kai na baba, kai na baba.
A to da me zai yanka ta? Ai maganin wuya a gudu. Kowa ya gudu ya huta, Kabiru.
Naja'atu ta kwanto ruwa a ƙasar nan.
To ta ce mai?
Ta kuma faɗi gaskiya ga mai hankali.
To.
Ta ce da yawa 'yan siyasa ba za su ga annabi ba, sallallahu alaihi wasallam.
To kaga dai ta girme ni, ta girmi Shekarau, ta girmi Kwankwaso, ta girmi Ganduje a Kano. Duk irin mu ta girme mu. To ita ce ta farko kenan? Wannan abin bata ɗebo shi da zafi ba kuwa, Kabiru?
To fa.
A to da uban yan siyasa ya ce ba dan aljanna, kaga shi ya daɗe a wuta kenan, sai da ya shiga ya ji sannan ya faɗa mutane. To Allah ya sawake.
Alhaji Garba tun ja a ƙasar nan kenan.
Ai ka san ita uwa ce ba ma ƙaryata ta, sai dai mu ci Allah kiyaye in ta faro aiki, amma dai zancen yayi girma da yawa. To mutane suna dai lahira suna ko ina jin tana mafarki da na lahira ne suna
Na ce ina jin Alhaji Garba in ya ji wannan kalmar sai ya bar siyasa dan yana son ya ga annabinsa.
A'a, ni istighfari zan yi, astaghfirullah, Allah ka yafa laifina da na yi a siyasa, na tuba Allah. A duk kiran da za ta yi ba za ta ce janye istighfari ba, tana nan Allah ya yarda da ita.
Garba Kore ya ce masu yi wa gwamnatin APC ba'a hakika rashin da'a ne, domin addu'a ake buƙata sannan a sa makata. Abin da ya ce in dai ma za a yi batun gaskiya, babu batun jayayya da tsarin shugaba Tinubu, domin da ya yi aiki tsabubu. Haka jam'iyyar APC a duk matakan da in aka duba za a ga taya abin kirki.
Yunkurin da gwamnatin tarayya ta yi na inganta harkar noma ko ma warware matsalar taki da ka ga jaridar nan dai ka gani a gaban ka, gata nan na turo maka.
Alhaji Garba, ko kun inganta taki, ina kuɗin saye? Baka san manoma sun je ƙasa ba, wasu ma an binne su a ƙasan.
Da nan zaka koma kai kuma yau da an ce tsada ta yi yawa, wani kuma yanzu kai da ƙarya kuɗi zaka dawo ba kuɗi. To su ai mutane tun da rangwame ake nema a dai karya takin, in suka samu rangwamen takin kamar yadda abinci ya zama rangwame a gun talaka, ai su nasarar su ce. Kullum abin da suke kuka da shi tsadar taki, to ga gwamnati nan.
Limami ya sa hula, ga rawani ya ɗaura, amma jikinsa babu riga, me yake nufi?
A do na wani abu ne, wata kuraje ne a jikin baka sani ba, ina da tasa damuwar ko ko ya ƙone da ruwan zafi, ko kuma dai gashi nan dai irin abin nan dai na barin ɓoye ciwo na, ko ba haka ba?
Fetur kullum na tashin balaga fara a wannan ƙasa, amma da an magana kullum sai a fake da manoma, wai zaɓe ya taho ko?
To daɗin abin da shugaban ƙasa in ya je yana dubawa kuma yana iya ƙoƙarinsa a kai. Mun gode wa Allah da wannan ƙasa da ya mana mai albarka, Allah ka albarkaci wannan ƙasa, Allah ka ba mu nasara. Talaka kuma Allah duk abin da yake damun talaka a Najeriya, musamman na kashe-kashen nan, Allah ka hukunta masu yi.
Da kake maganar rangwamen taki sai ka tuna min da saƙon da aka turo kan siminti.
To.
Aka ce in tunawa Alhaji Garba, a 'yan watannin baya ya yi magana cewa siminti zai sauko. Abin da ya nema a ɗaga aurensa, ya ƙara nema a ɗaga. Ga siminti yanzu ya zama ɗan ƙasa, kullum yana ƙara canewa.
To ai ba Garba Kore za a tambaya ba, Buwa za a tambaya. Shine ya fito daga fadar shugaban ƙasa ya ga 'yan Najeriya za a sai da siminti 3,000. Gashi nan. Yunkuri kuma da aka yi na yin siminti a ƙasa a jihar Kebbi abu ne da har yau ana nan ana ba a fasa ba. Kuma ita Najeriya ai shugaba ake zage kawai ko Kabiru.
Gaskiya.
Amma ɗan kasuwan da yake Najeriya, wannan shi Allah ne zai zage shi da kansa. To ɗan kasuwa baya so ya sayar da sauƙi kuma baya so ya saya da tsada.
Idan akuya ta kalli mahauci ta kama dariya, me zai faru?
To inda halin yana da hankali sai ya gudu ba ta wannan ba akuya ba ce. Dodorudo aka yi, shaidanu ne suka kullo masa sharri, sai ya tafi ta ba ta guri. Ba akuya ba ce. A to akuya tana wa mahauci dariya, shi ya yanka ta, Kabiru? Ya soma?
Kai na baba, kai na baba.
A to da me zai yanka ta? Ai maganin wuya a gudu. Kowa ya gudu ya huta, Kabiru. Wannan
To da yake muna batun shugaban ƙasa, nan ma maganarsa ce.
To bismillah.
'Yan Najeriya Masu zuwa karatu ƙasashen ƙetare yanzu yawan su ya ragu saboda ƙoƙarin shugaba Tinubu na inganta ilimi a Najeriya, in ji ministan ilimi Tunji Alausa.
To ai makarantu ne, jami'o'i ga sunan an yi su zunduma zunduma. Duk wanda yake da burin karatu, matashi da dattawa, ga makarantu nan a Najeriya na gwamnati, kuma ga dama nan ana bayarwa. Ai Tinubu ya zo da ilimi, gyaran ilimi, kuma an samu ci gaba akan gyaran ilimi. A lokacin Tinubu ne fa jami'o'inmu da yawanci a Kano aka ƙara su ko?
Gaskiya.
Mu za mu manta da wannan ne? Ai ba za mu manta ba. Mu gode a DSP Barau, mu gode a Tinubu akan ɓangaren ilimi jami'a a Najeriya. Tinubu ya gwada abin da na baya ba su ba. Mun gode masa. To duk wani alkhairi.
Amma Alhaji Garba, kura ko ta sa rawani, kar ka manta sai ta kalli tumaki.
To ina ma ta ga rawanin? In ka ga kura da rawani, ai ta zama ba kura ba kenan, ta zama mutum ko?
Eh.
Ai kaga a wannan yanayin da ake ciki, kare yana iya gadi, kare yana iya gadi. To in ko kare zai gadi, soja zai gadi, to kaga kowa sai a bashi tuwo, in ya tayi zai abin da ya kamata. Mun gode wa Allah.
Alhaji Garba, mai cin indomi kullum da gaske baya jin yunwa safe?
Ai tana maganin yunwa. In ka ji an ce mai cin yunwa, ko da yake a matsayin dan Najeriya kake magana, saboda dan Najeriya yawanci yana da rashin godiya ai ɓangare ɓangare. Sai ya ci indomin ya koshi, kuma ya koma gefe ya tsine mata albarka, ya ce ba ta maganin yunwa. Zai iya wannan. In dai ɗan Najeriya
Amma Alhaji Garba, me yasa kare idan ya ga kashi baya sauraron a mai wa'azi?
To ai ya san an cinye alkhairin jikin kashin, kashin aka yar. Tunda dai ya san shi kashin yana da tsoka. To tun daga an yadda kashin nan, to an cinye tsokar, bari in ci kashin. Me laifinsa a nan? In ya tsaya jin wa'azin, me zai ci? Mutuwa zai yi, Kabiru? Shi fa bai da uwa, bai da uba. Ai wa'azin da za ka yi wa kare, ka bashi tuwo ka kosa shi, sannan sai kai marfaɗa, to sai ya saurare ka.
Shugaban APC a jihar Katsina, Mustapha Ɗanye Jibiya.
To Dan ya Jibiya.
Ya ce Najeriya za ta kace me muddin ba a sake zaɓen shugaba Tinubu a karo na biyu ba.
Ai komai lalacewa zai yi, an koma baya.
Alhaji Garba, ka ji wata saba likita ba a biya ba, mata ta tsere.
A'a, kai ne fa za ka yi tafiya sai ka bi hanyar da ba ita ba ce, sai da ka kure ta aka ce baya za ka koma. Ai asara ce wannan. To ita ake nema a yi. Bare kuma za mu ga wannan a Najeriya ba. Duk abin da za mu yi a Najeriya, za mu yi shi domin ya amfanar da 'yan Najeriya kamar yadda aka somo. Kuma
Amma Alhaji Garba, idan aka ce a kashe fanka, me zai faru ga mutum mai kiba?
To sai zai ji zafi. In kuma zafin sanyin da ya dame ya ce a kashe fanka fa, me laifinsa kuma a nan? Me
Kai kana kallon cewa wannan ra'ayin 'yan Najeriya ne ko dai aljihunsa ne ya cika?
Ko da to su ai na gaya maka, kowa da abin da yake so, kuma kowa da abin da ya zaba. Shi fa ɗan Najeriya bai taba zama ba shi da abokin faɗa ba. Kowane ne. In bai yi da matarsa ba, zai yi da ɗansa. In bai da ɗansa ba, zai da makocinsa.
Kai yanzu kana nufin kana da abokin faɗa a ƙasar nan?
A to in ma ba ni da shi, ni akwai mai yi da ni ai ko? Ai ba wai ana nufin kai zaka je kai faɗan dole ba. In ma ba kai ba, akwai wanda zai maka. Kaga wani ma a titi kawai zuwa zai rubuta ma a Daidaita Sahu ko ya rubuta ma mashin. Kana mota ya ce kuma ka cuce shi. Duk duniyar nan ba irin ƙasa irin tamu mai albarka irin tamu. Sai mu gode wa Allah.
Ana ta raɗe raɗi cewa gwamnan jihar Rivers Fubara zai bar jam'iyyar APC ya koma wata, wato NDC 'yan sabuwar tafiya.
To ita propaganda ba zancen aikin ta ba ne wannan, 'yan sababbin jam'iyyu ba aikin su ƙarya ba.
Amma ya fito ya ce wannan al'amari katsalandan ne ba da shi ba, sammakon gaida maƙiyi.
Mu ba da mai magana ba mun san ƙarya ake mar. Mahaukaci ne shi ya ɗau gaskiya ya tafi gidan ƙarya. Ai kaga duk wannan duniya da mai hankali ake cinta, kasuwar duniya da mai hankali ake cinta. Waɗannan mutane ba su da aiki ban da shegiyar ƙarya. Ƙarya a gurin su kamar ragowar yaƙi. Su ƙirƙiri wannan su faɗa, su ƙirƙiri wancan su faɗa. To ina ma ruwanka da wannan? Ba sai ka bar mutum ya ƙarata ba. In duniya ce ta aishe shi, wani manya suka ce ka bi duniya a sannan, ba haka ba za ta yi ta ishe ka riga da wando in ka gagara. Ba haka manya suke cewa ba? In ka gagare sai su ce ga ka ga duniya nan ta ishe ka riga da wando. Ƙarshe ba abin da suke nufi ka rasa riga da wando. To ba su ka to ba ka ƙyale su. Duk su gama abin da za su yi.
To ba ka tsammanin 'yan adawan nan sun ce sun fi ku sanin surkulle, ku tara mutanen ranar zaɓe ku gaba naku ba ne?
To amma dai yanzu mu ne yanzu dan mu muke da ƙasa. Surkullen da suke da shi a baya mun riƙe nasu, mun haɗa da sabo, ban sani ba. Mu har mun sabo sabo. Ba sai ka mulki ƙasa kasan ƙasa ba, Kabiru. Ai tsohon shugaban ƙasa yake cewa da sabon shugaban ƙasa kula da rami. Amma ba wai wani tsohon gwamna ko wani waye ba, kana kuna yau kuna ƙarya banza za ku ci. Ku zo ku ci zaɓa. Kaga mun daina cewa da mutane su bari su yi. Mu ai lokaci muke jira, lokaci alƙali, Kabiru.
Yabo kan Atiku da Peter Obi a ruwan sanyin shugaba Tinubu zai biya mutsitsike su a zaɓen shekara ta 2027, in ji Sanata Adam Oshiomhole.
To ai dama addu'a ce ta tafarraka su, kuma ita za ta kaɗa su. Ga nan sun kaɗa uwa duniya. Ai su waɗannan yawancin su abokan aikin Tinubu ne, ka daina ɓata lokacinka. Ai
Alhaji Garba, kana tsammanin mai aje kaya a hanya zai hana matafiya tafiya kenan?
Ai za su gani su ɗauke ko ya ajiye, ba dan shi aka yi hanya
To ba ka tsammanin duk wani kulli da za ku kulla masa a ƙarshe dai za su ɗauke Kuma su yi nasara.
Su ma nasu kullun Allah zai ɗauke mana shi. Mu ɗauke nasu ne, su ma su ɗauke namu. Ba duk Allah muke roƙo ba, Kabiru?
Ai addu'a mara ƙarfi an ce a bakar ɓaci, Alhaji Garba.
Eh, amma wani jahilin ma cewa ba a karɓar ta talaka, ya za ka yi? Tunda shi yana ganin haske nasa ne, shine da man shanu, shine da dala. Kaga duniya ai sun ɗauka ma dan su aka yi.
Sun ce ba su da ƙarfi, ba su da naira. Ku takama ku kun aje naira ko fa ƙarfin biɗa alfarma, amma Allah na tare da su.
To mu Allah nasu ne da baya tare da mu ba ya ba mu mulkin. Kai da su ya fasa ba zai kuma ba kaga wannan ka daina ɓata lokacin ka, na gaya maka lokaci alkali a zo a buga. Ai ba a zama ba abokin dambe da ba zai
Naja'atu ta kwanto ruwa a ƙasar nan.
To ta ce mai?
Ta kuma faɗi gaskiya ga mai hankali.
To.
Ta ce da yawa 'yan siyasa ba za su ga annabi ba, sallallahu alaihi wasallam.
To kaga dai ta girme ni, ta girmi Shekarau, ta girmi Kwankwaso, ta girmi Ganduje a Kano. Duk irin mu ta girme mu. To ita ce ta farko kenan? Wannan abin bata ɗebo shi da zafi ba kuwa, Kabiru?
To fa.
A to uban yan siyasa ya ce ba dan aljanna, kaga shi ya daɗe a wuta kenan, sai da ya shiga ya ji sannan ya faɗa mutane. To Allah ya sawake.
Alhaji Garba Tinja Tinja a ƙasar nan kenan.
Ai ka san ita uwa ce ba ma ƙaryata ta, sai dai mu ci Allah kiyaye in ta faro aiki, amma dai zancen yayi girma da yawa. To mutane suna dai lahira suna ko ina jin tana mafarki da na lahira ne suna
Na ce ina jin Alhaji Garba in ya ji wannan kalmar sai ya bar siyasa dan yana son ya ga annabinsa.
A'a, ni istighfari zan yi, astaghfirullah, Allah ka yafa laifina da na yi a siyasa, na tuba Allah. A duk kiran da za ta yi ba za ta ce janye istighfari ba, tana nan Allah ya yarda da ita.
Alhaji Garba, kar ka manta mai ƙaramin aljihu dai an ce baya buƙatar dogon lissafi, har yanzu na rasa hujja kuma.
Mai babban ma ba kasafai yake so ba, shi dai ɗiba ya zuba, ba shi da wata damuwa. Mu abin da muka yarda da shi ya zama na halal ne kayan mu. Halal muka samu, halal muka batar, halal muka ci, halal muka sha. Shi ne abin da muke so, Kabiru.
Yanzu haka dai akwai sabon tsarin yaɗa shirye-shirye ɗan zamani, wato digital maimakon analog, in ji ministan yaɗa labaru da wayar da kan 'yan Najeriya Muhammad Idris ɗan mutanen Neja.
Muhammad Idris ɗan mutanen Neja, mai dubin ilimi, mai dubin arziki, mai goma ta arziki na gari na kowa.
Wai da yana motsi.
Tinubu ai mutumin arziki ne. Ai kaga kowa shiga gonar kabewa ya dinga duba kasan ganye, Kabiru. In ka je gonar kabewa dinga duba kasan ganye, za ka ga ɗarin dime mai, kar ka ji tsoro, ba ƙwaro ba ne, ɗanta ne. Ai shi ministan yaɗa labarai aikinsa yana kyau, muna godiya. Muna
Ko yaɗa labarai ko kuma watsa labarai?
Yaɗa labarai ake yi, watsa labarai ai sai watsatse, Kabiru. Kar ka sa shi a wannan suna. Shi ministan yaɗa labarai ne, kuma kaga da yake ya san aikinsa, yana taya shugaban ƙasar sau da ƙafa, yana kuma bi sau da ƙafa. Ya ji zancen mu, ya ji zancen su, inda za a gyara ya ce a gyara. Ai Mama Idris dattijan arziki ne, ai nagari na kowa kenan. Wannan ba Allah muna godiya da shi, muna alfahari da shi a wannan gwamnati, ba irin na baya ba.
Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya daga yankin Kano ta Arewa.
Dattijan arziki.
Ya jinjina shugaba Tinubu kan tsarin sulhu, ya ce wannan tsari ya haifar da zaman lafiya da haɗin kai.
Duk Najeriya Tinubu ba inda bai ce kan na ji kan na gani ba. Baka ji nan tawo abin da ya ce ba ne?
Eh.
Ya ce dan Najeriya duk wanda yi takara ya faɗi ya hakura ya gode wa Allah, ya zo mu buga, in ya zo da fitina mu ma za mu fitile shi. Ai haka ya ce ko?
Tofa.
Ai kaga, ai Barau ya gode Allah. Ai irin dattawa irin su Tinubu a duniya ba su da yawa. Wanda za su ce da yaya ku zo ku haɗa kanku. Ai Barau ba tun yau yake gode a Tinubu ba. Tun sannan Tinubu ya ce da Kwankwaso da Ganduje ku je ku haɗa kai a Kano. Tun sannan Barau yake wa Tinubu godiya. Ya ce dattijan nan baya son rigima. Ni ma kuma ka gani ba na son rigima. Na ce to ka samu uba sai ka riƙe shanu biyu. Duk alkhairin shugabanci bai wuce na sulhu ba. A haɗa kan al'umma, sulhu alkhairi wal sulhu khairin, in ji malamai. To mu mun gode wa Allah da wannan.
Aiki dai baya hana faɗuwa zaɓe.
In ma mun yi aiki ba mu shiga ba mu yi nasara ba, ba sai mu koma salatin annabi ba. Akwai wanda zai ƙwace mana ne? Ai annabi namu ne, ba mai raba mu da.